Rayuwarmu akan imani. Abubuwa da suka dame mu a ƙasarmu Najeriya, tun daga ɓangare na rashin tsaro wanda fitintunun sukan taso daga lokaci zuwa lokaci, kamar yadda muka yi addu'a sati da ya gabata, sace yara daga jihar Niger, jihar Kwara, jihar Borno da sauran wurare. Wasu daga cikinsu Allah ta'ala ya kaddara sun dawo zuwa ga iyayensu da 'yan uwansu, mun gode wa Allah akan haka. Kuma abubuwan na ci gaba da faruwa. Ga Kano ma, cikin kwana biyun nan jarrabawa ta shiga Kano, wanda tana da tada hankali a ce gari irin Kano da ke da population fiye da kowane jiha a arewacin Najeriya, irin wannan jarrabawa ta shiga, akwai tashin hankali a ciki a wacce da ke mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya kare jihar Kano, Allah ta'ala ya zaunar da jihar Kano lafiya. Muna roƙon Allah da mafi girman sunayensa na Alhayyu Alkayyum, ya Allah ya tausaya mana, ya kare wannan jiha daga fitintunu. Dukkan sauran jihohinmu na arewacin Najeriya muna wannan addu'a, Allah ta'ala ya kare su ga baki ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya kare Najeriya ga baki ɗaya. Muna kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah da roƙonsa da siffofinsa da sunayensa masu girma. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ta'ala ka kare mu, ka kare garuruwan mu da al'ummar mu gabaki ɗaya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Waɗanda amanan mulki ke hannunsu da amanan harkan tsaro, muna roƙon Allah ya ƙara tsoronsa a zukatansu da kuma tausayin talakawa. Wajibi ne idan al'umma na addu'a, shugabanni kuma a farka a tashi a yi da gaske, don harka ta tsaro ba harka ce ta a yi bacci ba, harka ce ta a tashi tukuru a tabbatar da cewa an magance kalubalen. Waɗanda suke aikata waɗannan irin laifuffuka tun daga terrorism, kidnapping, banditry, suna nan da yawa. Muna roƙon Allah ta'ala, in akwai tsammanin shiriwa gare su, muna roƙon Allah ya shirye su. Idan Allah bai kaddara masu shiriwa ba ne, muna roƙon Allah dukkan bala'in da suka ɗebo, Allah ya sa ya ƙare a kansu. Bayinsa na kware a ko'ina suke, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare su kuma ya amintar da su, kuma ya sa mu gudu tare mu tsira tare mu shiga aljanna tare ga baki ɗaya. Muna addu'a kuma da jaje da ta'aziyya na rasuwar babanmu kuma ɗaya daga cikin iyayenmu dattawa a wannan ƙasa, Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Muna karanta ta'aziyya zuwa ga iyalansa da almajiransa da 'yan uwansa na jini da dukkan jama'ar da wannan rasuwa ta sai taɓa su, da inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, kamar yadda sunna ta karantar da mu. Muna ta'aziyya, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala kula da haddan ƙur'aninsa da karatun ƙur'ani. Muna roƙon Allah ya sa ƙur'ani ya cece shi gobe kiyama, kamar yadda hadisi a Muslim, hadisi na 804 ya faɗa. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce: "Iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyama shafi'an li ashabihi." Ku damu da karanta ƙur'ani saboda akwai fatan gobe kiyama ƙur'ani yana ceton jama'ar da ke karanta shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa ƙur'ani ya cece shi, daidai da ya na ayyuka Allah ya karɓa, wurare da ya kasa a matsayinsa na ɗan adam Allah ta'ala ya yafe masa. Muna roƙon Allah ta'ala ya lulluɓe shi da rahamarsa da dukkan magabatanmu da suka riga mu a cikin imani ko a cikin addinin musulunci. Allah ta'ala ya kyautata namu bayan nasu. Yau za mu tashi akan darasi na nawa? Darasi na 13 ko? Daidai ina kenan? Shafi na 22 ko? Daidai wane wuri? Muna za mu tashi a darasi na 13 a littafinmu na Alkhilaf bainal ulama, wato saɓani ko ƙara wa juna ilimi tsakanin malamai, asbabuhu, sabubba da ke kawo shi, wa mawqifuna min, da kuma matakin da ya dace mu mu ɗauka idan waɗannan al'amura ɗin sun faru. Wane mataki mu ya dace mu ɗauka in akwai saɓani? Wannan shine darasi na 13. Yau kuma muna 9 ga watan mai kenan? 9 ga watan 6, hijira shekara ta 1447 insha Allah ta'ala. Muna iya cewa muna da ƙasa da wata 3 zuwa ga watan Ramadan. Muna addu'a: Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan bil iman, Allahumma ballighna Ramadan bil iman. Muna roƙon Allah ya kai mu zuwa ga watan Ramadana a cikin imani.
Za mu tashi a darasi na 13 a littafin da ke karantar da mu saɓani tsakanin malamai ko ƙara wa juna ilimi tsakanin malamai, sabubba da ke kawo shi, wa mawqifuna min, da matakin da ya dace mu mu ɗauka idan akwai saɓanin, yayi dace mu amalanci abu. A daidai ina za mu tashi ne? Ina ga mun kwana a jeji, ba a farkon babi ba ne ko? Kai, ba mu karanta wurin ba? Mun karanta wurin. Sai dai kazalika aidan. Mun yi bayani cewa abubuwa da suke kawo saɓani yadda malam ya a littafin nan guda bakwai ne. To yau muna cikin na bakwai ɗin. Idan mun kammala na bakwai, karatu na gaba kuma zai karantar da mu yaye dace mu ɗauki mataki ɗin idan saɓanin ya faru. Yanzu muna ta bayanin ikhtilaf bainal ulama asbabuhu ne. Yanzu asbab muke magana. To gaba insha Allah, ko a yau ko a karatu na gaba, za mu shiga wani mataki ya dace mu ɗauka. In akwai lokaci za mu fara bayani a yau idan Allah ta'ala ya kai mu. Allah shi samu wanye lafiya. Muna cikin na bakwai. A karatu da muka yi na ƙarshe malam ya ce asababu sabi, dalili na bakwai, ay ya akhudha al-alimu bi hadithin da'ifin aw yastadilla istidlalan da'ifan. Malami ya kafa hujja da hadisi mai rauni ko kuma yayi istidlali, istidlalin ya zama shi mai rauni ne. Wato hadisin iya da rauni, shi bai sani ba, sai ya kafa hujja da shi. A ka'ida ba a kafa hujja da hadisi mai rauni, ana neman hadisi ne ingantacce. In ba a samu wannan ba, to a wani lokaci malamai sukan yi ijtihadi nasu, su duba ayoyin Qur'ani da kuma hadisan da suka inganta mai suka faɗa. Hatsarin hadisi mai rauni shi zato ne, amma hadisi ingantacce shi yaƙini ne, ba zato ba ne. Hadisi ingantacce yaƙini ne, hadisi mai rauni shine mai shine zato. To bautan Allah ba a yin sa kawai akan zato, akan doron bayan hadisin da bai inganta ba. Mafhum? Tayyib, sai wanda ya inganta. So in sai kuma malam ya ce ko kuma a samu an yi istidlali, hadisin ya inganta, amma wajen kafa hujja da shi sai aka kafa hujja da shi a karkace a ɓangaren da bai inganta ba. To wanne na iya faruwa? Hadisin ya inganta, amma istinbatin hukuncin da ke ciki, wato a ciro hukuncin, sai aka kuskure a wajen ciro wannan hukuncin. To a wajen kafa hujja da hadisi mai rauni, a karatun da muka yi da ya gabata, shi malam ya kafa hujja ne akan hadisin salatu tasbih rahimahullah. Shi Ibnu Uthaymin rahimahullah yana ga bai inganta ba, mun yi bayani mai tsawo satin da ya gabata. Bin Baz rahimahullah yana ga bai inganta ba. Shaykhul Islam rahimahullah yana ga wannan hadisi bai inganta ba, ba za a kafa hujja da shi ba kwata kwata. Ibnu al-Jawzi rahimahullah yana ga bai inganta ba. Lajnatu da'ima lil buhuth al-ilmiya suna ga bai inganta ba. Sheikh Abu Ishaq al-Huwaini, babban malamin hadisi, shi wanda ake ga shine ɗalibin Sheikh Albani rahimahullah, babban ɗalibinsa a duniya a ɓangaren hadisi, shi ma yana ga bai inganta ba. Amma shi Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah yana ga ya inganta. So wannan duka me yake bayyana mana? Sabanin fahimta na malaman, cewa masail da dama akwai waɗanda suke ba tauƙifi ba ne, masail da dama hukuncinsu ba ƙat'i ba ne. Akwai abin da yake ƙat'i, akwai wanda yake zanni. To akwai masail da dama da ba ƙat'i ba ne. Abu ƙat'i Allah ɗaya ne, wannan ƙat'i ne.